الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما ياك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun fara hadisin farko na babi na 411, babi na 411, hadisi na 913 cikin wannan littafi Al'adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari. Hadisin yana cewa an Anasin, hadisin 913, an karɓo shi daga Anas, Anas ɗan Malik, babi na 411, hadisi na 913. An karɓo shi daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, shi kuma anin Nabi sallallahu alaihi sallama, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi sallama. Hadisin yana cewa la adwa wa la tiyarata wa yu'jibuni alfa'lu sahih, ay alfa'lu salih, alkalimatu hasana. Yake cewa ba adwa kuma ba tiyara. Wannan mun yi bayani wannan kalmomi. Adwa shine yaduwar cuta. Yawwa, ba adwa wato ba magana a ce cuta tana yaɗuwa da kanta. Haka ma ba tiyara. Tiyara shine shu'umci, kamar yadda mun sha fassara shine camfi. Yace amma kyakkyawan fata, fata na gari kyakkyawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana birge ni. To alkalimatul hasana, kyakkyawar kalima, kalima kyakkyawa. Na to shine ya ce adwa ɗin nan ma'anarsa nan yake fassarawa. Yake cewa an yusibahu misla ma bi sahibihi adda. Yawa, bi an yusibahu misla ma bi sahibihi adda. Yace wato kamar shigen irin cutar da ke ga sahibinsa ko abokinsa ko abokin zamansa ko abokin kwanciyarsa, shigen irin wannan cutar sai ta same shi saboda abokin zamansa ko abokin kwanciyarsa ko abokin mu'amalarsa yana da irinta. Ya kawo misali, ya ce bi an ya kuna bi ba'irin abin nan jaruba mathalan, ya zama raƙumi yana da jarab, wato yana da ciwo irin na kirci ga misali. Fayuttaka mukhalatatuhu, sai a kiyayi mukhalata da shi bi ibilin ukhra, wato da waɗansu raƙuma, saboda shi ba wannan raƙuman ba sa da lafiya ko wannan raƙumin baya da lafiya, sai a kiyaye sauran raƙumai kada su yi mu'amala da shi, kada su yi mukhalata, amin, ba mu'amala, kar su yi mukhalata da shi, hadaran an ya ta'adda ma bihi min aljarab ilaiha, saboda kar wannan cutar ta kirci wadda ke ga wannan raƙumin ko wannan raƙuman da tsallaka ta je ga sauran wanda ba sa da ita, wanda suke lafiya lau. Wai zunnuna annahu bi nafsihi, yau wannan shine darasi. Sai suke zaton cewa ita cutar ko kuma wannan cutar ya ta'adda bi nafsihi, yana tsallakawa ne, yana watsuwa ne bi nafsihi da kansa. Ita cutar ita ke yaɗuwa, ita ke watsuwa. Cikin a ce cuta kaza ta watsu, kamar yadda muka ba da misali da cutar corona. Fa abtalahu islam, wato sai musulunci ya bata wannan aqidar, wannan ba kyakkyawar aqida ba ce. Fa a'lama annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar bi anna Allah, cewa Allah yumridu, shi ke sa rashin lafiya, wa yanzilu da, shi ke saukar da cuta, ba ita take tsallakawa ta samu wani ba ko ta kama wani ba.
Faliza qala, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman adal awwal, idan an ce wannan cutar ne ta tsallaka ta je ga na biyu, na uku, ta yaɗu, to shi na farko fa wa ya sa masa? Yawwa, shi kuma daga ina ya ɗauka, daga wa ya samu? To daga Allah ne kawai. To haka ma na biyu da na uku duka daga Allah ne. To hadisin ba yana cewa cutar ba ta yaɗuwa ba ne. Kila kar a fassara shi da ba abin nan ba daidai ba. Cutar ba wai ba ta yaɗuwa ba ne, ko kuma ba wai ba ta ciranta daga wani zuwa wani ba, ko daga wata dabba zuwa wata dabba ba. Amma ba ta yi ne da kanta, Allah ne yake yaɗa ta in ya ga dama. In bai ga dama ba kuma ba zai yaɗa ta ba. Ai la adwa bi tab'ihi, ba wai da ɗabi'ar cutar ne take watsuwa da kanta ba, walakin bi qada'ihi, da hukuncin Allah ne take yaɗuwa. Da hukuncin Allah wa ijra'il ada, da kuma yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gudanar da al'adar ta yaɗuwar cuta. Ina fata an fahimta. A lafazin Bukhari da Muslim ya ce la adwa wala tiyarata wala safar wala hamma, ko? Ba adwa, yaɗuwar cuta da kanta, wala tiyara, shi ma ba shi umci, ba camfi, kaza shi yasa kaza ya faru, saboda wani ya yi kaza ko ya ga kaza ko ya aikata kaza ko ya auri kaza ko ya zauna da kaza shi yasa kaza ya faru, ba shi. Wala safar, haka ma ba safar. Wannan safar malamai sun fassara shi da fassarori. Na ɗaya dai akwai shi kansa watan safar. Watan safar mutanen jahiliya sun canfa shi cewa baya da sa'a. Duk abin da aka yi watan safar irin ba akan ci nasara ba. Camfin da suka yi masa kenan. To ba shi, wannan ba gaskiya ba ne. Shi ne ce huwa shahrul ma'ruf, shi ne wata wanda aka sani. Kanu ta sha'amuna, suna shi'umci bihi da shi. Alhali huwa shahrun ne min shuhurillah, wata ne daga cikin watannin Allah subhanahu wataala. Ba wani daidai yake da kowane wata, ba wata cuta, ba wani illa, ba wani kaza a cikinsa kamar sauran watanni. Haka ma wala hamma, ba abin da ake kira hamma, shi ma an fassara shi. Hamma wasu ce ismu ta'iri, ismu li ta'iri, sunan wani tsuntsu ne wanda yake duk mun san shi. Ya tiru bil laili, shi wannan tsuntsun yakan tashi da dare. Kano ta sha'amuna bihi, suna shumci da shi, suna canfa shi. Wato abin nan ya sunan mujiya ko? Yau suna canfa mujiya. Yau in ka ganta ƙuruƙurun nan to ba sa'a, sai ka koma. Yau mujiya ko gusuwa in ji Fulani. Tana. To duk wannan canfi ne kawai, wato ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya ba ne. Faƙala a Arabi, sai wani balarabin ƙauye sai ya ce, ma balul ibil, wato me yasa raƙumai, wato me yasa takunu fi ramli, takan kasance a cikin yashi, ka annaha ziba, kamar ziba, bare, kamar bareyu, kamar barewa. Fa yukhalituha ba'irun ajrab, sai wani raƙumi, wato irin tana lafiya lau, jikinta da kyau kamar jikin barewa. Fa yukhalituha ba'irun ajrab, sai wani raƙumi mai abin nan, mai cuta irin ta kirci, wato sai ya cuɗanyu da wannan raƙumi wanda yake lafiya lau. To fa yujribu ha, shi ma sai ya sa masa wannan cutar. Shi ma sai a waye gari wannan cutar ta kama shi. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in haka ne faman adal awwal, to shi ne farkon wa ya sa masa wannan cutar. To ba shi ba ne, kawai Allah ne ya ga dama haka ya faru. To wancan kalima ta safar da muke bayani.
Wasu ka ba shi fassara da watan Safar. Ya zo a cikin Annihaya. Kanat al-arab taz'umu anna fil batni hayya. Larabawa suna rai cewa a cikin cikin mutane akwai wani abin da ake kira maciji, ƙila wanda ake kira macijin ciki, wanda yake rashin lafiya ne, an san shi. Yuqalu laha as-safaru, sunan wannan rashin lafiyan ko macijin cikin sunansa as-safaru. Tusibul insan idza jaa, idan mutum ya ji yunwa da sai ta, wato abin nan, sai ta cutar da shi, wato uzi, sai ta taso ta cutar da shi. To kenan idza jaa, idan ya ji yunwa, ma'ana ba abincin da za ta ci, to sai ta koma ga kayan cikinsa, yawa, ta sai ta cutar da shi. To fa annaha tu'di, sun ce wannan ya cutar tana yaɗuwa. Fa abtala al-islam zalika, musulunci sai ya bata wannan, cewa ko tana yaɗuwa, to ba ta yaɗuwa da kanta, Allah ne in ya ga dama yake yaɗa ta. To sannan kuma kaga na biyu kenan Safar. Sannan na uku, arada bihi annasi, suna nufin asafar ɗin nan shine annasi, jinkiri, jinkiri alladhi kanu yaf'alunahu fil jahiliyya, wanda su Laraba suke yi a zamanin jahiliyya. Wa huwa ta'khirul Muharram ila Safar, wa yaj'aluna Safar huwa shahrul Muharram. Yawa, Muharram, Safar, Muharram ke zuwa da farko, sannan Safar. To kamar yadda muka sani, tun zamanin jahiliya akwai abubuwan da aka hana su yi a cikin watanni masu alfarma. Daga ciki akwai watan Muharram, alaysa kazalika? Yana cikin watanni masu alfarma, kamar yaƙi ba a yi. To su in suka zo sai su jinkirtar da abin nan Muharram, sai su cire shi daga position ɗinsa na farko, sai su kai shi matsayin Safar, sai su jawo Safar, sai su dawo da shi matsayin Muharram, sai su yi ta sha'aninsu. Yanzu harancin da aka hana su ai ba shi, tunda sun abin nan sun jawo abin nan Safar sun mayar da shi Muharram, alaysa kazalika? Yawwa, babu. Sai su yi ta harkokinsa, sai in watan biyu ya zo, wanda yake yanzu shi ne Muharram a wajen, sai su kame daga duk abubuwan da suke. Kila an gane wannan ko? Fa abtalahu, sai musulunci shi ma ya bata wannan, shi ba a yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun koma ga hadisi, wa yu'jibuni al-fa'lu salih, wato ririci kyakkyawa, fata ta gari, wannan yana birge ni, in ji manzon sallallahu alaihi wasallam. Ne al-kalimatu hasana, kalima mai kyau. Ai mun sha bayanin riricin nan ko? Yawwa, wato kalima mai kyau wadda ke nuna akwai fata ta gari a ciki. Akwai fata ta gari a ciki, ƙila ta hanyar suna, ƙila ta hanyar kaza. Mun yi bayaninsa da yawa. Sunan mutum wanda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kai farin ciki ya ji sunan mutum kyakkyawa, alaysa kazalika? Ko kuma sunan gari kyakkyawa. Yawa, amma in sunan mutum ba daɗi haka, suna ne ma'anarsa ba daɗi, yawa, ko kuma gari shi ma ma'anarsa ba daɗi, to akan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗin wannan ba. Kuma ana gane wannan ta fiskar manzo sallallahu alaihi wasallam. In mutum yana so yana iya komawa ga hadisi na 910. Sai mu je ga hadisi na gaba, hadisi na 914. Shi kuma an karɓo shi ne daga Hayyatu ibn Habis at-Tamimi, anna abahu akhbarahu, ce mahaifinsa ya ba shi labari, annahu sami annabiyya sallallahu alaihi sallama, ya ji Annabi sallallahu alaihi sallama ya kula yana cewa la shay'a fil ham, ce ba komai a cikin alham. Ba komai a cikin alham. Wa astaqu tiyarati alfa'lu, mafi gaskiyar diyara wa mafi gaskiyar shi'umci, wato Camfi, kalima wadda akan camfa shi ne wadda aka camfa ta hanyar fa'al, ririci, ta hanyar an camfa ta hanyar fata ta gari, wato kalima wadda ƙarshenta za ta dawo da alkhairi, kalima da kyakkyawa mai daɗi. Sannan ya ce wal ainu haqqun, wato ain kambun baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gaskiya ne. Ana fahimta ai ko? Yace la shay'a fil ham, la shay'a fil ham. Alhamma ma'anarsa shine ar-ra's, kai. Amma aka ce ham ɗin nan ismu ta'irin, sunan tsuntsu ne shi ma. Sunan tsuntsu ne, wa huwa al-muradu fil hadith, kuma shi ake nufi a cikin wannan hadisi. Wa zalika annahum kanu yatasha'amuna biha. Wato sun kasance suna shi'umci da wannan tsuntsu. Wa hiya min tayril layl, yana cikin tsuntsayen dare. Shi ma ta yiwu a mujiya ake nufi. Ana fahimta? Qala al-hafiz, Hafiz ya faɗa a cikin Fath, fil Fath, wato Fathul Bari. Juz'i na, wato sharhin sa da yawa Fathul abin nan da yawa Sahih Bukhari. Juz'i na 10, shafi na 241. Yace kala Abu Zaid. Abu Zaid ya ce hiya bit tashdidi. Hiya bit tashdidi. Ham ɗin can ana karanta ta da shadda, ce alham ko alhamma. Ana fahimta ko? Amma wa khalahul jami, sauran malamai dai sun saba masa. Fa khafuha, suka ce a'a, alham ake cewa ko alhama, ba sai kai shadda ba. Sannan Azubairun Bakkar ya ambata ya ce annal araba, larabawa, kanat fil jahiliya, sun kasance a jahiliya, iza qutila rajul, idan aka kashe wani mutum, walam yu'khadh bi sa'rihi, an kashe shi sai ba a ɗauki fansa ba, an kashe shi ba a ɗauki fansa ba. Ok, kharajat min ra'sihi hamma, fasara hamma can ko? Sai hamma wahiya duda, wata tsutsa sai ta fito daga kan shi wannan mamacin da aka kashe, sai ta fito daga cikin kansa. Fata duru haula qabrihi, sai ta rinka zagayewa a gefen kabarinsa. Fata ƙulu, tana cewa su ƙone, su ƙone, ku shayar da ni, ku shayar da ni. Fa in udrika bi tha'rihi, amma idan aka ɗauki fansar jininsa, aka kashe wanda ya kashe shi, zahabat, sai ta tafi. Wa illa, idan ba a ɗauki wannan fansar ba, baƙiyat, sai ta tsaya nan koyaushe, sai ta rinka fitowa daga lokaci zuwa lokaci, tana cewa ku shayar da ni, ku shayar da ni. Ila an fahimta ko? Wannan ana magana zamanin jahiliya, abin da suke yi kenan, abin wato itiƙadin su kenan. Saboda haka mawaƙinsu yake cewa, ɗaya daga cikin mawaƙansu yake cewa ya amru illa tada shatami wa munqasati adribka hatta taqulu alhamatu squni. Yace ya kai Amru, idan baka bar zagi na ba kana cin mutunci, wato idan baka bar zagi na ba, baka bar cin mutunci na ba, to adribka, zan dake ka, wato zan sare ka, hatta taqulu alhamma, har sai hama ɗin can ta ce isquni, ku shayar da ni, ku shayar da ni. Na'am? An kasa, barakallahu fika, an kasa ɗaukar fansa kenan, yawwa, ba a ɗauki fansa ba, za ta fito ta ringa cewa ku shayar da ni, ku shayar da ni. Ana fahimta ai ko? Wato malam ya zo da wannan baitin domin ya tabbatar da waccan aƙidar tasu ta mutanen jahiliyya. Yawa, ta iskoni iskoni da ita waccan tsutsar take cewa. Alaikum salam tullah.
Sihiri ne kenan.
Ba wani sihiri. Aƙida ne kawai, itiƙadin su ne kawai. Camfi ne, ai muna magana camfi ne. Sun camfa ne kuma yana faruwa, yawwa. Sun camfa ne yana faruwa. So Sau da yawa waɗansu abubuwa irin wannan koma baya faruwa, su a ganin su sai su rinka gani kamar suna yana faruwa. Ƙwarai da gaske. Ai kamar mu ne a ce ai aljana doguwa ko ɗan tsatsun bai irin ɗan aljannan nan da ake cewa. Na'am? Yau to ka gani ko? Duk aljanu ne ake cewa, wasu ma cewa suke ai na gan shi. Fatalwa, yawa da fatalwa. Kuma ba a gansu ba. Ba wanda zai ce ya gan shi. Sai ni wannan aƙida ce. Kaga duk aƙida ce ɓatacciya. Sai ni wannan ne kawai. To shine ya ce to fa ala hadha, akan wannan fal ma'ana fil hadith, ma'ana hadisin da muke bayani, la hayata li hamatul mayit, ka gani ko ba rayuwa ga wacan hamatan tsutsar da ake magana, ba ta ba rayuwa gare ta, ba ta kawai. To a fassara ta farko shi kuma la shu'uma bil bumati wa nahwiha, shi kuma ba shu'umci, ba camfi ga ya sunan wancan mujiya, ba camfi ga mujiya da makamantanta shi. To sannan ya ce wal ai, haka ne ko? Wal ainu haqqun, haka ne? Haka ne? Yawwa. Ya ce wal ainu haqqun, wato ain kambun baka. Bayan kambun baka yana da baƙin baki. A ce wani yana da baƙin baki, baƙin baki wato in yayi magana takan faru. In ya ga abu ya yaba, wannan yaban wato ba alkhairi ba ne. Yau za mu faɗi me yasa ba alkhairi ba ne. Yake cewa Alhafizu ya faɗa fil Fath, a cikin Fath, ya ce wa zakarahu al-Jilani a cikin Al-Fadl juz'i na 2 shafi na 379, ya ce wal ainu haqqun, wannan kambun baka gaskiya ne. Me shi? Annazru bistihsanin mashubin bi hasadin min khabith tabi'i. Ina zuwa algata malam. Mutum ya kalli abu bistihsani ta hanyar yana kyautata shi, yana gani abu ne mai kyau, kai wannan abin yana da kyau, kai abin kan nan kaza yayi kyau, kai wane ka fito ko wance kin kaza, irin wannan dai. Amma mashubun bi hasadin, abin da ba a sani ba, yana cakuɗe, wannan maganar tana cakuɗe da hasada, da hasada can cikin zuciya. Min haisu tab, ta hanyar ɗabi'a shi wannan mutum mai wannan kambun baka. Ana fahimta ko? Ya hasulu lil manzuri minhu, yana faruwa ga wanda ya kalla ya ambata wa abin da ya ambata. Ana fahimta ko? Yawwa, lil manzuri minhu dararun, wata cuta takan sami shi wannan wanda aka ambata, wanda aka ce kaza ɗinsa ya yi kyau ko kaza, alhali ko ba don Allah ba ne ba. Abin da yake don Allah ai kalima mai kyau ake, masha Allah, ba haka aka karantar da mu ba, za mu kai gare shi. Masha Allah, eh, wance kin yi kyau ko yaron ki yayi kyau, masha Allah. Da wannan shi wannan ake yi. Na Malam Abubakar. Maita. To ai maita ji nake kaman tsafi ne. Shi kuma kambun baka ba tsafi ba ne, wato sihiri ne. Maita sihiri ne, domin haɗe-haɗe ne ake yi, sai an yi mutum girka, sai an kai shi ga masu yi, ba haka kurun ne yake samunsa ba. Shi kuma mai kambun baka yakan same shi ba tare da saninsa ba, kuma ba koyo yake yi ba, ba sai ya je ya koyo wani wuri ba. Amma mayu sukan koya ko su gada. Haka ne? Ko akwai ma masu saya, kaji. Akwai masu saya, so akwai bambanci. Na'am. Yawwa. To sannan abu na ƙarshe a wannan hadisin ya ce fihi dalilun, a cikin wannan hadisin akwai dalili ala ma la nadrikuhu bil hissi. Duk abin da ba ma iya ganinsa ko ba ma iya riskarsa da hissinmu, ba ma iya ganinsa, ba ma iya jinsa, ba ma iya taɓa shi, ba ma iya shaƙarsa, ba haka dai hawas ɗinmu. Ana fahimta ko? Yawwa. Walam nadari sababuhu, kuma ba mu san dalilinsa ba.
Ba mu san dalilinsa ba, ma iya shaƙarsa ko ganinsa ko kaza kaza kaza, ko ba mu san dalilinsa ba. To fala musagallana lil inkari alaihi. To ba dalili na mu musanta cewa ba shi. Iza asbatatu shar'u, idan shari'a ta tabbatar da shi. Kila ana fahimta ko? Abinda kila ba za mu iya fahimta ba ta hanyar gani ko taɓawa ko shaƙa ko kaza kaza kaza. Sannan kuma ba mu san dalilin faruwarsa ba. Amma sai shari'a ta zo ta ce mana wannan abin akwai shi. To ba mu dalilin inkarinsa, kamar wannan kambun baka. Ai ba wanda ya san dalilinsa. A yanzu muke bayani cewa mutum bai san ma yana da shi ba. Sai dai yau da gobe in ya yi magana ta tabbata, jibi ya yi magana a ga tasirinta, sai a ce kai yana da kambun baka. Ba haka ba? Amma ba a san dalilinsa ba. Ko ba abu ne wanda ake iya gani ba. Amma musulunci ya tabbatar da shi shar'an cewa akwai shi. To ganin ba ma ganinsa, ba mu san shi ba, ba ma iya kaza ba, kuma ba mu san dalilinsa ba. To tunda shari'a ta tabbatar da shi, ba dalili a ce ba shi. To sai mu je ga babi na gaba. Babi na 412. 412, hadisi na 915. Shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi ibn Sa'ib. Haka ne? Abdullahi ibn Sa'ib, daga Abdullahi ibn Sa'ib. Ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ah, okay, babu tabarruki bil ismi al-hasan ko? Yawa, neman albarka da kyakkyawan suna. Neman albarka da kyakkyawan suna. Yawa. Ina da wani aboki ya zo yana karanta wannan babin, neman albarka da kyakkyawan suna. Kamar yadda za mu kai gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kyakkyawan sunan wani mutum za a ce a wancan lokacin. Don ba za a ce sahabi don bai musulunta ba. Suhail ko? Suhail ibn Amr ko? Yawa, wanda wakili ne na Quraishawa, na mutanen Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je abin nan, ya je zai je umra, suka yi wannan kamfin ɗin da suka yi a Hudaybiya ko? A Hudaybiya. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Uthman ko? Ya aika Sayyidina Usman. Wa za a aika? Aka ce Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce, a ya Rasulullah, ka san abin da ke tsakanina da mutanen Makka. Amma dai Usman bin Affan radiyallahu anhu dan dangi ne, ka aika shi. Yawwa, na kowa ne, wato shi na kowa ne, sai aka aika shi. To sai zama wakilin mutanen Makka shine Suhail, abin da ke ƙoƙarin kai gare shi. Me ma'anar Suhail? Ai tasgiri ne na Sahal ko? Me Sahal? Sauki, barakallahu fikum. Sahal sauƙi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama wato sai ya addu'a da wannan sunan. Yace sahalallahu amrakum. Allah ya sauƙaƙe al'amarin ku, kamar yadda za mu kai gare shi. Abin da labarin nake son bayar shine yana karantar da ita matarsa wannan hadisi. Cikin neman albarka, neman addu'a kaza kaza. Ita ce okay, to sunanta Rahama. Sai ce okay, shi yasa saduwan mu ta farko da kai sai ka tambaye ni me ya sunana, na ce Rahama. Sai ka ce Allah ya ba mu rahama. Ce to kuma gashi Allah ya bani ya baka ni. Ita ce fasara. Eh, ƙwarai da gaske. Sosai sosai. To shine. To at-tabarruk bil ismi al-hasan, da suna kyakkyawa. An karbo daga Abdullahi bin Sa'ib. Annabi sallallahu alaihi wasallama shekarar Hudaybiya, hina zakara Uthman bin Affan, lokacin da Annabi Uthman bin Affan ya ambata, ya ce anna Suhailan, Suhail qad arsalahu ilaihi qaumuhu, mutanansa shi Suhail sun aiko shi zuwa ga Usman, wanda ke shi kuma Usman wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, ya je ya gaya wa Qurayshawa Ba yaƙi muka zo ba, yauwa, ba mun zo mu yaƙe ku ba ne, kawai mun zo mu yi umra ne mu koma. Shine saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Uthman radiyallahu anhu da shi zuwa ga mutanen Makka. To shi su kuma abin nan suka aiko Suhail a matsayin wakilinsu, ya fara magana da Sayyidina Uthman kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace anna Suhailan qad arsalahu ilaihi qaumuhu, mutanansa sun aiko shi zuwa ga Uthman, salahuhu, wato suna sulhi, suna neman sulhi da shi, ala an yarji anhum, cewa ya koma gabarinsu, wato kar magana umra ɗin da suke so su yi, to su koma wannan shekarar, hazal am, wannan shekara, fa yukhalluha lahum, su kuma mutanen Makka sun yi alkawari za su bar musu Makka, shine ƙabila, shekara mai zuwa za su bar Makka salasa ko? Na'am? Shine wa yukhalluha lahum qabila, yawa, wa yukhalluha lahum qabila salasa, za su bar musu Makka qabila shekara mai zuwa, shine qabila, shekara mai zuwa salasa, har kwana 3. Bana ku koma, maganan ku je ku yi umra, wato ku yi haƙuri ku koma, amma mun yi muku alƙawari, mutanen Makka sun yi muku alƙawarin cewa baɗin Allah ya kai mu kuka dawo, to mutanen Makka za su fice daga Makka gaba ɗaya da su da iyalansu, sai su bar muku Makkan gaba ɗaya kwana 3, ku yi abin da kuke yi ku fita, sannan sai su dawo gidajensu. An gane yadda abin yake? A Sahihul Bukhari, hadisi na 2731 da na 2732. Faƙal Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ala an tukhallu bainana wa bainal bait, za ku bar mu daga mu sai ɗakin Allah, sai ɗakin Ka'aba, fa na tufu bihi, kenan mu yi dawafi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato yana tabbatar da abin da suka faɗa. Faƙala Suhail, wakilin su ko, sai ya ce wallahi la tatahaddasu al-arab, Larabawa ba za su rinka magana, ba zai zama abin magana ba a bakunan Larabawa, anna ukhizna lughatan, cewa an riƙe mu ne lughatan, wato ala ikrahin, wato an tilasta, kun zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kun tilasta mu har muka bari kuka yi umra kuka koma. Laraba ba za su koma da wannan labarin ba. Ina kun gane me suke nufi ko? Wato kenan idan suka bari suka yi umra, to abin da Laraba za su rinka cewa, wato su sun ji tsoro, sun zo da makamai da kaza, tilas Ƙuraishawa suka bari suka shiga Makka suka yi mai, suka yi umra suka fita. Ya to Laraba ba za su yi wannan labarin ba akan mu, sai dai ku koma wannan shekarar, shekara mai zuwa in kun zo an yi muku alƙawarin kwana 3, mutanen Makka za su fice su bar muku Makkan gaba ɗaya, sai kun ƙara abin da kuke kwana 3 sai ku fice sai su dawo. Ana fahimta ko? Kun san wannan shine tushen abin da ake kira sulhu Hudaybiya ko? Sulhi na Hudaybiya, wanda ke shine tushe na samu, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu da shi da sahabbansa, wato suka yaɗa da'awar musulunci ba ma a cikin Qurayshawa ba, a duk ƙasashe na Larabawa wanda ke zagaye da su. Yawa cikin ‘yanci da walwala, ba ƙuntatawa, ba yaƙi, shekara 10. Abin da wato daga wannan abin nan, wannan sulhi da aka yi. Ina fata ana fahimta. Faƙalan Nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hina ata, lokacin da ya zo, lokacin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, faƙila, sai aka ce masa ata Suhail, Suhail ya zo. Wakilin wa? Wakilin Qurayshawa. Sai ce sahalallahu amrakum, Allah ya sauƙaƙe muku al'amarinku.
Kamar yadda muka ce Suhail tasgiri ne na Sahal, shi kuma Sahal ma'anarsa sauƙi. Zai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a daidai da sunan Suhail, Allah ya sauƙaƙe muku al'amarinku. A cikin wannan akwai at-tabarruk, neman albarka bil ismil hasan, da suna kyakkyawa, sai nemi albarka. Kuma huwa shahidul bait bab, shine shahid na babin ko shahidul bab. To sannan ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi na 2270, shi kuma an karɓo shi daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu. Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ra'aitu zata laila, na gani a wani dare, fi ma yaran na'im, ga abin da mai bacci yake gani, wato na yi mafarki wani dare, ka anna fi dare Uquba Uqbatun Rafi, kamar muna cikin gidan Uquba ɗan Rafi, kamar muna cikin gidansa. Fautina bi rutab, sai aka zo mana da ruɗabi ko rutab, tabo, an san tabo ko? Yawa, tabo na dabino. Aka zo mana da rutab min rutabi Ibn Khatib Ibn Tab, daga rutab ɗin Ibn Tab. Yace abin da na gani kenan a cikin bacci, na yi mafarki cewa ga mu a cikin gidan Uqbatun Rafi, kuma an zo mana da wannan tabo, taɓon gidan abin nan, taɓon abin nan Ibn Tab, min rutabi Ibn Tab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'awwaltu ar-rif'a lana fi dunya, sai na fassara wannan mafarkin cewa ɗaukaka ne gare mu a nan duniya, wal aqibatu fil akhirah, sannan ƙarshe ne mai kyau gare mu a lahira. Ila an gane ma'anar hadisin ko? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi mafarki kuma shi ya fassara mafarki. Ga mafarkin da yayi, an zo musu da rutab, tabo. Sai ya fassara mafarkin cewa wannan taɓon da aka zo musu da shi wato ɗaukaka ne gare su a nan duniya, sannan kyakkyawan ƙarshe ne a lahira. Wa anna dinana, cikin mafarkin ko? Wa anna dinana qad taba, kuma addininmu ya yi daɗi. Ya yi daɗi ma'anarsa zai zama karɓaɓɓe ga al'umma. An fahimci wannan? Da sannan ya ce wa kana Abdullahi ibn Sa'ib. Abdullahi ibn Sa'ib shi wanda ya rawaito wannan hadisi. Ai shi ya rawaito hadisin ko? Yan koma an Abdullahi ibn Sa'ib. To shi Abdullahi ibn Sa'ib adrakan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya riski annabi sallallahu alaihi wasallam. So kenan fal hadisu muttasil, kenan hadisin muttasili ne, wato sahabi ne. Ya zo a cikin Taqribut Tahzib, Abdullahi ibn Sa'ib ibn Abi Sa'ib ibn Abid ibn Abdullahi Ibn Umar ibn Makhzum, ko kuma Amr ibn Makhzum al-Makhzumi al-Makki. Lahu, wannan shine muhimmi, lahu wa abihi wa li abihi, lahu wa li abihi suhba, da shi da mahaifinsa duka suna da me? Suna da suhba, duka sabon annabi ne shi da mahaifinsa. Sannan ya kasance shine ƙari na ahlu Makka, shi Abdullahi ibn Sa'ib ɗin nan shine ƙari na ahlu Makka. Ya rasu shekara ta 60 da wani abu. Shine Abdullahi ibn Sa'ib qa'ida Ibn Abbas, ɗan jagoran Abdullahi ibn Abbas. Kun san Abdullahi ibn Abbas shi kuma ƙarshen rayuwarsa ya rasa ido ko? Radiyallahu anhu. To shi ke masa jagora. Radiyallahu anhum ajma'in. Bismillah. To na sai babi na 413. Babi na 413, hadisi na 917 nan a wajena. Babu shu'um fil faras ko? Babu wanda ke magana akan shu'umci Ga abin hawa, doki, shu'umcin abin hawa kenan. An karɓo daga Sahal ibn Sa'ad anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce, in kana shu'um, in har akwai shu'umci, fi shay'in, a cikin wani abu, to fa fil mar'ati, akwai shi a cikin mace, wal farasi, da doki, wato abin hawa, wal maskan, da wajen zama, wato gida, da wajen zama. Kaga fa fil mar'ati wal farasi wal maskan ya zo a cikin addalil a nan, juz'i na 4, shafi na 517, ya ce khassaha bizikr, ya keɓance wannan abubuwa guda uku, ya ambace su, wato mace da abin hawa da abin zama, wajen zama, lituli mulazamatiha, saboda mutum yakan lizimce su dogon lokaci. In mace ce, koyaushe mutum yana tare da matarsa ce. In abin hawa ne, shi ma haka. Yau sai dai in buƙata ba ta tashi ba. In gida ne, shi ma haka, koyaushe yana ciki. Ana fahimta ko? Wali annaha aktharu ma yatatayyaru bihi nas, kuma wannan ukun suna mafi yawan abin da mutane suke shi'umci da shi, suke camfi, suke camfawa. Faman waqa'a fi nafsihi minha shay'un, duk wanda wani abu ya auku a zuciyarsa na ɗaya daga cikin wannan, tarakahu, in yana so yana iya barin sa, wasu tabdala bihi ghayrahu, sai canja shi da wani. Ana fahimta ko? Canja shi da wani. Za su ƙara bayani. Wato duk wanda yake gani akwai wata ƙyama tsakaninsa da ɗayan wannan ukun, mata ita ke da wahala ko? Abin hawa canja shi baya da wani matsala. Haka ma gida in ta ɗauro kuma kana ya canja shi, amma mata ta ɗan fi wahalar canji ko? Tafi. Wa qala ba'duhum, waɗansu malamai suka ce shu'umul mar'a, shu'umcin mace, idza kanat ghayru walud, idan ba ta haihuwa, in ji waɗansu malamai. Wa shu'umul faras, shu'umcin abin hawa, doki kenan, ko kuma abin doki za a ce a wannan fasarar, idza lam yughza alaiha, idan ba a zuwa yaƙi da shi, in doki ne. Kaga kenan inda wakan yanzu ne, ai duk shu'umai ne. Ba wani doki wanda ake zuwa yaƙi jihadi da shi, babu shi. Yawwa, sai dai motoci, shi kuma da yake an ce jihadi ai anwa ko? Yawwa, jihadi ka kai wa waɗansu taimako, ka ziyarci waɗansu, a je da'awa, a yi kaza, ai kaga duk nau'i ne na jihadi. Alaysa kazalika? Ba wai sai jihadi na buga in buga ko kusa. To kaga in mota ce ana iya yi. To shi ne wa shu'umud dar, wa shu'umud dar, shu'umcin gida, a ce mutum yana cikin shu'umin gida, shi kuma jarusu, in Allah ya haɗa shi da maƙoci, mummunan maƙoci. Duk wani mai mummunan maƙoci, Allah ya haɗa shi da shu'umin gida. Yawwa, saboda maƙoci shi ana iya canza gida ƙwarai da gaske. To sannan Al-Khattabi ya ce da wa kathirun, da yawa daga cikin malamai, ya ce huwa fi ma'anar istisna min at-tiyar, wato kamar an toge daga shu'umcin da muka yi magana, camfin da muka yi magana, kamar an toge waɗannan uku, nau'in camfin, nau'in shu'umcin su. Ana fahimta? Yawa, at-tayara manfiyun, an hana shu'umci, an hana camfi, illa an yakuna lahu darun, sai mutum yana da gida, yakrahu sukunaha, wanda yake kyamar zaman gidan saboda waɗansu dalilai, yana iya bari. Aw imra'a, ko kuma yana da mata, yakrahu suhbataha, yana ƙin zama da ita, baya so ya ci gaba da zama da ita. Aw faras, ko doki ko abin hawa, aw khadim, ko mai masa hidima. Usually an ce khadim a irin wannan ana nufin bawa. Ana fahimta ko? Domin ana nufin yaron gida, yaron gida kai tafi ai ba wani abu ba ne ko? Ba wani abu ba ne. To fal yufariqil jami, yana iya rabuwa da duka Bil bai'i, ya sayar. A wajen mace kuma wa talaqul mara, ita kuma mace sai ya sake ta in ya ga shu'uma ce, shu'umcin nata yayi yawa. Ana fahimta ko? Ya zo a cikin Fadl. Shi kuma ya ciranto ne daga Ɗarfut Tasrib. Ya ce innama ya'ani bizalika, ya abin da ke nufi da wannan, anna hadhihi salasa, waɗannan abubuwa guda uku, aksaru ma yatasha'amun nasu bi, wato su ne mafi yawan abin da mutane suke shu'umci da shi, limulazamatihim iya su da lizimtar su da suke yi, kamar yadda muka yi bayani a baya. Faman waqa fi nafsihi shay'un min zalika, duk wanda wani abu ya auku a cikin zuciyarsa, ya ɗarsu a cikin zuciyarsa daga cikin irin wannan, to faqad abaha shar'u lahu, shari'a ta halatta masa an ya turkahu, ya bashi, wa yastabdil bihi ghayrahu, ya musanya shi da wani, mimma tatiyu bihi nafsu, wanda ransa za ta yi daɗi, zai samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa. Wa yaskun ilayhi khatiruhu, khatir zuciyarsa wato ta samu abin nan, ta samu kwanciyar hankali. Ana fahimta? Yawwa. Amma sha'anin mata yana da wuya ƙwarai da gaske. Kana iya rabuwa da ita, mutum kuma ya auro wadda ta fi ta shu'umci, domin bai sani ba, ai bai san ta ba. Alamomi ne kawai, ana iya gidan wane mutum kaza ta kirki ce, iyayen mutanen kirki ce, tana yi wa abubuwa su canja. Alaysa kazalika? Akwai wahala. Amma walam yalzimhu shar'u an yuqima fi manzilin, shari'a ba ta lizimta masa ya zauna gidan da baya son ya zauna, gidan da yake ki ba. Aw ma'a ra'atin yakrahuha, ko kuma tare da matar da yake ki baya son ta. Bal qad fasaha lahu fi tarki zalika kulli, Ubangiji ya yalwata masa cikin barin wannan duka. Lakin ma itikadi, ka rabu da wannan duka wanda ake so ka rabu da shi, mata, gida ko abin hawa, amma a zuciyarka annallaha ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki, huwal fa'alu lima yuri, shine mai aikata abin da yake so, ba wai su ne ba, a'a, Allah ne kawai. Ana fahimta? Shi ke aikata abin da ya ga dama. Yau kar mutum ya ɗauki abin gaba ɗaya ya ce ai su ne, a'a, sha'anin Allah ne kawai. Walaysa li shay'in min hadhihi al-ashya atharu, wato ainihin ba mai asari a cikin wannan abubuwa duka, daga cikin waɗannan abubuwa duka, mata ko gida, a cikin wannan, wato ba mai tasiri. Ana fahimta ko? Yawa, a cikin waɗannan duka. Na'am? Oh, okay, to. A gurguje, malam ya ce a cikin hadisin akwai salasu min sa'ada ko? Abubuwa guda uku suna cikin sa'ada, na cikin jin daɗi, arziki. Wa salasu min shakawa, abubuwa uku ma suna cikin sha'awa, rashin jin daɗi, rashin arziki. Wa min sa'ada almar'atu, wato ita ce mace, taraha tu'jibuka, za ka ganta sai ta birge ka, wato in ka ganta, wato ana nihin matar mutum, in ka zo ka ganta sai ka ji daɗi, sai ta birge ka. Wata gibu fata'manuha ala nafsiha, in ba ka nan sai ta amintar da kai akan kanta, wato ba ka jin tsoro cewa ba ka nan kila ta je ta yi wani abu daban, ta yi wani barna. Wa malika, da dukiyarka, in ka bar dukiyarka kuma ba ka jin tsoron za ta taɓa. Ana fahimta? Yawa, in ka ganta sai ka ji daɗi surarta. Alaysa kazalika? Yadda take maraba da kai, yadda take nan nan da kai. Idan ba ka nan za ta amintar da kai akan kanta cewa ba za ta yi abin da ba daidai ba, kan ba kuma ba za ta taɓa dukiyarka ba. Abin hawa ta kunu wati'a, ta zama mai sauri, yawa, kamar in abin in nada ne, ko kuma har yanzu ma kamar jakuna a ƙauye. Alaysa kazalika? Ka samu jaki da ka ɗan motsa shi sai ya zabura. Ai kaga wannan ga mutumin ƙauye birgewa ne. Eh, ƙwarai da gaske. Ko ya zo ya wuce wani jaki, ana ji ana gani, ya masa bindin kau, ya sai a yi ta labari, ai jakin wane yana da nagarta, abin da ake da nagarta. Yawwa, to balle a ce mota, haka ne ko? Yau ka hau abin nan lafiya lau take, fatul hiquka bi ashabika, sai ta riskar da kai, ka cimma, ka kai ga abokanka, ka kamo su.
Waddar, gida, takunu wasi'a, ta zama mai yalwa, kasiratul marafiq, abubuwa na jin daɗi duka akwai a ciki, akwai ruwa, akwai wajen dafa abinci, kicin mai faɗi, akwai abin nan toilet toilet, ba sai wannan ya fito wannan ya shiga ba, irin dai wannan ya zama yana da yalwa. To waɗannan abubuwa guda uku suna cikin jin daɗi na duniya, sakewa da yalwa. Ana fahimta? Domin shaqawa, su kuma rashin arziki, wato tsanani, shine almar'atu taraha wata su'uka. Mutum yana da mata, amma duk lokacin da ya kalle ta ba jin daɗi, ba ya samun kwanciyar hankali, natsuwa haka abin nan. Sannan ta hamilu lisanaha alaika, harshenta a kanka, ai kai kaza ne, kai wallahi kaza, yawa raggon maza, irin da kalmomi na suka ko abin nan. Ko kuma zagin 'ya'ya a gabanka, alhali ko ba 'ya'yan ake nufi, kai ake nufi. Sannan wa in gibta anha, idan kafa ku ba ka nan, baka amince mata ba, akwai yiwuwar kana ji akwai yiwuwar ta yi abin da ba daidai ba ga kanta, ko ta yi ma abin da ba daidai ba a dukiyarka. Sannan dabba ta zama dabba ce wato mai jinkiri, ba ta da sauri na tafiya, ba ta da lafiya, kullum turi in mota ce, yawa fulogu ne ko batiri ko kaza ko wani abu. To irin wannan gida dayyika mai kunci, haka ne ko? Yawa. Yawa. Wa in taraktaha, yawa, idan abokan tafiyarka suka barka baya, to fa sun barka, ba za ka iya kamo su ba. Eh, ƙwarai da gaske, saboda motar ya ku bayi ce. Waddar takunu dayyika, haka ma gida mai kunci, qalilatul marafiq, wato gida mai kunci wanda abubuwan jin daɗi a ciki wato yan kaɗan ne, ɗan tole guda ɗaya ne ko biyu. Yawa, kila mutum da shi da matarsa yana gudawa, ita tana ciki ta daɗe, ki sauri ki fito, irin wannan kaga ba daɗi, ba daɗi. To irin wannan, to waɗannan abubuwa guda uku na jin daɗi guda uku kishiyoyi da kishiyoyin juna ne. Na gani mu aje nan ko? Yawa, abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada, abin da kuma kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mu da tsarinsa. Allah ka tsare mu da tsarinka, ya Allah ka tsare mu da tsarinka. Ɗazu muna komawa bayan juma'a ko sai ga sabon labari, yana ji duk kun ji shi ko? Wata makaranta ita ma ta 'yan mata a Papiri, Papiri can Niger, Niger State. Na san Papiri, akwai wanda muka yi karatu da su a Zaria, sun taɓa gayyata ta, 'yan Papiri ne, sun taɓa gayyata ta. Na yi wata 3 a Papiri, ƙwarai da gaske. To akwai makaranta ta Catholic, to an ce sun je sun kwashe fiye da 'yan mata 100. Ai ƙwarai da gaske, fiye da 'yan mata 100. Kaga wani abu dai ake nufi, kila kun fahimci saƙon aiko? Eh, wani abu ake nufi. Ka san akwai delegate wanda sun je America suna ganawa da kaza kaza kaza, so saƙon ya kai gare su cewa ga halin da ake ciki. Ana fahimta aiko? To ala kulli halin muna neman tsarin Allah ga wannan mutanen. Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. In suna da rabon shiriya, ya Allah ka shiryar da su. Ba su da rabon shiriya, ya Allah ka gama mana da su, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wannan hukumomi, Allah muna roƙonka, Allah ya sa su dawo akan shiryar su, su yi aikin da ya wajaba akan su, su yi akan waɗannan mutanen, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Su ko waɗancan mutanen, ya Allah muna roƙonka, Allah ka kare mu, ka kare ƙasanmu baki ɗaya. Allahumma kfina an sharrihim, Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ita, Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ita, Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ita. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم، اللهم كن لنا جارا من شرهم ومكرهم وكيدهم، اللهم كن لنا جارا من شرهم ومكرهم وكيدهم، اللهم كن لنا جارا من شرهم ومكرهم وكيدهم، اللهم كن لنا جارا من شرهم ومكرهم وكيدهم وشر كل ذي شر وشر الجن والإنس وأتباعهم An yafruta alaina ahadun minhum aw an yatagha. Azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghairu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.